Rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallon mu da sauraron mu a duk inda kuke a faɗin duniya, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Laraba, 28 ga watan Janairun shekara ta 2026 miladiya, wacce ta yi daidai da 9 ga watan Sha'aban, hijira na da shekara 1447. Za mu yaye labulen shirin na wannan rana da gaisuwar ta'aziyya sakamakon yawaitar hare-haren ta'addanci nan da can a sassa daban-daban na ƙasarmu. A jiya Litinin muka samu labarin faruwar wani abin asha a cikin jihar Diffa sakamakon taka wani abin kwashewa da wata mota ƙirar Golf ta yi a wani gari da ake kira da suna Jalori, mai nisan kilomita 7 kacal da birnin Difa ɓangaren gabas, abin da ya yi sanadiyar jikkatan mutane biyu da ke karɓar magani a babban asibitin birnin Difa. A cewar majiyoyi na kusa da tsaro, miyagun ɗiya na ci gaba da turbuɗe-turbuɗen abubuwan fashewa a sassa daban-daban na wannan yanki, sai dai Allah bai ba su sa'a ba sakamakon muguwar aniyarsu ta neman su cuta ma jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka. Idan muka komo cikin jihar Tillabéri, a ranar 26 ga watan Janairun nan da ta gabata, wasu mutane huɗu sun gamu da ajalinsu a wani gari da ake kira da suna Alfa Kwara sakamakon kutsen da 'yan ta'adda suka yi cikin garin suka sarwanta rayuwar waɗanga bayan Allah da suka hada da Idda Yunusa da Alhaji Chamago Madiyaso da kuma Abdulrazaku Hima. Har ila yau dai cikin jihar Tillaberin, ranar Lahadi 25 ga watan Janairun da ta gabata, jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka guda biyu suka gamu da ajalinsu sakamakon taka wani abin kwashewa da motarsu ta yi bayan sun hito daga garin Samira tsakanin Gidare da Kutum da misalin ƙarfe 3 na marece. Wurin na da nisan kilomita 20 da garin nan da ake kira da suna Fariye, yayin da wasu biyu daga cikinsu su kuma suka ji rauni. Har ila yau a ranar 25 kin dai ga watan Janairun da ta gabata, a garin nan da ake kira da suna Barcawal mai nisan kilomita 20 kacal da babban birnin Yamai, a nan wurin ma wata motar jami'an tsaro FDS ta taka wani abin kwashewa wanda ya yi sanadiyar salwantar rayuwar uku daga cikinsu, yayin da 10 suka ji rauni. A ranar Litinin, majiyoyi na kusa da tsaro sun tabbatar da faruwar abin a daidai lokacin da su ma a nasu ɓangare ƙungiyar ta'adda ta JNIM ta tabbatar da cewa ita ke da alhakin aiwatar da wannan aiki, wanda shi ne karo na farko da wannan ƙungiya ta'adda ta JNIM ta so mu gudanar da makamantan waɗannan ayyuka a wannan yanki da baya da nisa da babban birnin Yamai. Waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya rahamshe su, ya gafarta musu, ya sa kwanciya ta zama hutawa ce, ya daidaita al'amura cikin wannan ƙasa tamu ta Jamhuriyar Nijar da ke ci gaba da fuskantar taɓarɓarewar su ta kowane ɓangare, ta kowane fanni tsawon watanni 30 da suka gabata. Ayyukan wayar da kanuwan al'umma da wannan collectif kin ya ƙaddamar sun samu karɓuwa irin ta gaske da gaske sakamakon ci gaba da kwararawa da mayya-mayyan mutane suke ta yi suna ƙarawa ta hanyar saka hannu a kan ita wannan buɗaɗɗiyar wasiƙa. Na baya-bayan nan sun haɗa da tsohon shugaban ƙasar Botswana Ian Khama da kuma babban wakilin ƙungiyar gamayyar ƙasashen Turai Union European ɓangaren tsaro da siyasa Josep Borrell da tsohon firaministan ƙasar Chadi Albert Pahimi Padacké da kuma Helen Clark, tsohuwar firaministar ƙasar Nouvelle Zealand. Akwai Patrick Kanner, shugaban wakilan jam'iyyar siyasar gurguzu ta PS a Majalisar Dattawan ƙasar Faransa. Akwai tsohon ministan ƙasar Gabon Jean Ping da kuma tsohon ministan ƙasar Chadi Abdurrahman Komala. Duka suna daga cikin mayyan-mayyan mutane na baya-bayan nan da suka rattaba hannu a kan ita wannan buɗaɗɗiyar wasiƙa, da kuma mayya-mayyan 'yan jarida daban-daban na duniya, da kuma mayya-mayyan marubuta da kuma 'yan gwagwarmaya waɗanda sunansu ya yi fice wajen faɗin albarkacin bakinsu. Abin farin ciki, abin alfahari game da aikin da shi wannan collectif Mai neman a sako zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum ya yi shine karɓuwar da ya samu, mutane a sassa daban-daban na duniya suna ta fahimta. Ko baya ga shirye-shiryen shigar da ƙara a kotocin ƙasa da ƙasa na Amerika da kuma Belgium da wannan gungu yake shirin yi, yana mai neman shari'a ta yi aikin da an nata ta hanyar hiddoma zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum hakkin da an nashi sakamakon tauye shin da aka yi. Har ila yau, daga cikin mayya-mayyan ayyukan da wannan gungu da ake kira da suna Collectif yake shirin aiwatarwa, don mai girma da ɗaukaka ya yarda, shine gabatar da bayanai dalla-dalla a gaban taron ƙasa da ƙasa na ƙungiyar gamayyar ƙasashen Afirka, Union Africaine, da za ya gudana a ranakun 14 zuwa 15 ga watan Fabrairun da ke shirin kamawa, ta hanyar fayyace komi ya fito ga fili ƙarara a game da abin da ya faru a cikin wannan al'amari na ranar 26 ga watan Yulin shekara 2023 da ta gabata cikin ƙasar mu ta Nijar. Duk da yunƙurin da wasu maƙiya demokaradiyya suka yi ta yi na neman daƙushe kuzarin shi wannan gungu da ake kira da suna Collectif ta hanyar yin kiraye-kiraye nan da can wajen al'ummar da ke rattaba hannu akan ita wannan buɗaɗɗiyar wasiƙa, ana masu kwatanta musu cewa su nisanta kansu da rattaba hannuwa akan ita wannan buɗaɗɗiyar wasiƙa. Amma abin sai ci gaba da ruruwa yake ta yi tamkar wutar daji. Mayya-mayyan jama'a masu girman daraja suna ta ƙara rattaba hannu akan ita wannan buɗaɗɗiyar wasiƙa, yayin da su kuma a nasu ɓangare maƙiya demokaradiyya martaba suke ta zubewa. Misali daga cikin misalai da yawa shine irin abin da kenan yana faruwa a kan tsohon shugaban ƙasar mu ta Nijar, Isuhu Muhammadu, wanda ke ta zabura yana ƙarawa yana cewa a nisantar da shi akan maganar cewa yana da hannuwa dumu-dumu wajen aiwatar da karan aikin ranar 26 ga watan Yuli, inda aka gani an gudanar da wasu mayya-mayyan taruka na duniya da ya kamata a ce ya halarce su, amma shiru kake ji, ba batu ba labari. Duk da bugun gaba da tunƙahon da yake yi na cewa shi gwarzon Zuleka ne, to an yi taron Zulekaf amma ba a ga ɗuriyar shi ba. Sannan kuma gidauniya ta Mo Ibrahim, wadda wasu bayanai suka tabbatar da cewa tuni ta fara ɗaukar matakinta ta hanyar daina zuba mishi kuɗin da ya kamata zuba mai lokaci zuwa lokaci sakamakon tukwicin da ta bashi. To ita ma an ga mayya-mayya gasum-gasum sun gudanar da taro, nan ma ba a ga ɗuriyar shi ba. Mutane a sassa daban-daban na duniya sun gane inda gizo ke saƙa a game da wannan al'amari da ke faruwa cikin ƙasar mu ta Nijar. Yayin da shi kuma a nashi ɓangare, babban dogarin da shugaban ƙasa da ake kira da suna Cani, haƙar shi ta kasa cimma ruwa duk da yunƙurin da ya yi ta yi na ya fitar da sinadarin uranium daga ɓoye sakamakon ɗokoshin da aka yi tun cikin watan Nuwamban shekara ta 2025 kin da ta gabata daga birnin Arlit, aka kawo shi babban birnin Yamai, aka jibge cikin cibiyar jami'an tsaron sojojin sama, Base Aérienne Saint ta babban birnin Yamai. Yana nan jibge a cikin wani yanayi da ka iya cuta ma rayuwar al'umma mazamna babban birnin Yamai sakamakon buga kai ga ƙasa da kamfanin Orano Mining ya yi na cewa ba za ta saɓu ba, ƙaddarar shi ce aka sace. Abin da ya kai da yawa ta da jiyojin wuya cewa ƙaƙa za a yi a ce Nijar da uranium kinta inganta ta da kalmar sata. To menene matsayin mutumin da ya ba da sufarin gonar shi, aka ba shi kuɗi ya riƙe ya saka cikin aljihu, bayan wanda ya amshi sufarin gonar shi ya yi noma, ya maimaice, ya girbe daga aje damma a tsakiyar gona, sai shi kenan mai gonar na ainihi ya zo ya ce ba magana bayar da sufari, ya amshe gonar shi, sannan kuma ya amshe damman da aka girbe? Da Hausa, Mai sunan mutumin da ya aiwatar da wannan aiki? Kasancewar ita wannan rigima da ke tsakanin Jamhuriyar Nijar da kuma kamfanin Orano Mining an gabatar da ita a gaban kotun da ke shiga tsakani da ake kira da suna Sirdi, wacce ta yi ma Tchiani kashedin cewa ko da alama gayya kuskura ya taɓa wannan sinadari na uranium. Haka zalika duk wata ƙasa ko wani kamfani da ya yi gigin saka hannu ko ya sayi wannan sinadari, shi ma za ya fuskanci fushin doka, kowa ya jaye jikin shi. Duk da haka, Tchiani ya ci gaba da nuna taurin kai ta.